أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya uwa masu kallonmu, sannunmu da warhaka, kuma sannunmu da sabon haduwa. Muna roƙon Allah Ubangiji Madaukakin Sarki cewa ya yi muna yayyafin albarkansa, duk ayyukan da muke yi ya sa muna albarka, ya biya bukatanmu, kuma ya bar ƙarshenmu ta yi kyau insha Allah zuwa ga lahira insha Allah. Maganarmu ta ƙarshe, akwai wata tambayan da muka yi ba mu samu mun ba da jawabi ba, shin lokaci ya kure. Yau ina son fara da wannan jawabin, ya so mu shiga tsakanin usuluddin da furu'uddin, wani alaka ke sakankaninsu. Zamanmu da ta wuce, bayan mun yi bayani ababen da ya zamanto yana tare da shi a kade ba tare da danwayensu, na shi a suka samo shi. A cikin bayani mun nuna cewa karatu ne da manzon Allah ya karantar da su. Wa ya karantar da su ne da ya bari shi a kade suka samu, sauran ba su samu ba? Wanga magana yana da alaka da abin da ya faru bayan manzon Allah. Muka shiga cikin Alkur'ani, akwai ayoyi da yawa, ati'ullah wa ati'ur rasul, ati'ullah wa ati'ur rasul, ayoyi da yawa cikin Alkur'ani, ati'ullah wa ati'ur rasul. Wani lokaci na kidaye na samu kusa dari ati'ullah wa ati'ur rasul. Me yasa ya zo sau da yawa? Saboda yana ƙarfafa muna hanyar nan wanda ya dace, shine ihdina siratal mustaqim. Saboda in dai ba mu bi Allah mun bi manzonsa ba, ba mu samu ihdina siratal mustaqim, ba mu samu ko kankani. Amma tambayan da ke cikin shin ayan nan ati'ullah wa ati'ur rasul da suwa yake? Shin ati'ullah wa ati'ur rasul yana magana a bisa kan mutanen da suke tare da manzon Allah kada, ko a'a halwa yau ila yomina hada zuwa ranar ga yau ayan nan tana aiki ati'ullah wa ati'ur rasul? In muka kwashi na farko cewa a'a ayan ga ati'ullah wa ati'ur rasul yana magana a bisa kan mutanen da suke tare da manzon Allah, mun yi kuskure. Saboda muna so mu ce kaman Alkur'ani yau ba da wannan aya yau baya da amfani kenan. Kawai aya nan yana magana tare da waɗanda suke don lokacin manzon Allah ne. Inda muka zabi wanga tankan kuskure kenan, tankan yau wannan aya ba mu da amfani, kuma ba wanda zai yarda cewa yau da muke cikin ga wanga aya ba mu da amfani ko ba ta da amfani. Jayyid. In dai ayan tana da amfani, mu zo na biyu, tankan ayan yana magana da waɗanda suke tare da manzon Allah, da waɗanda suke tare da mu yau, da waɗanda za su zo bayan mu a gobe. Ayan nan na yi musu mai, na yi musu khitabi, na cewa ati'ullah wa ati'ur rasul, ati'ullah wa ati'ur rasul. Tankan ayan halawa yana aiki kenan. Tambaya kuma, in dai ayan nan lokacin manzon Allah, aya ya ce Allah ya ce ma manzon Allah cewa ati'ullah wa ati'ur rasul, ka faɗi muna mu bi Allah da mun manzonsa. Mi manzon Allah yayi ya aje muna mu yan baya mu zo mu gane wannan hanya? Saboda manzon Allah na aza da wannan mas'uliya, wannan nauyin, ya kamata yi tunani mu mun da za mu zo baya. Saboda aya ya ce ati'ullah wa ati'ur rasul.
Atiullah wa atiur rasul. Don shi mun da za mu zo baya, mun da ba mu ga manzon Allah, ayan nan wa wani alamomi manzon Allah zai aje muna mu muka zo mu zo mu yi take-take wannan mu kai ga karatu ko mu kai ga sanarwar manzon Allah. In dai mun ce manzon Allah bai yi muna wannan ba, tankan manzon Allah ya zalunce mu kenan. Saboda me? Akwai wata hadisi kuma da ke cewa wai sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ni ne sallah. Yau duniya wa zai daga hannu ya ce shi ya ga manzon Allah cikin rukuyi? Yau duniya wa zai daga hannu ya ce shi ya ga manzon Allah cikin sujudi? Ba kowa. To shin lokacin da manzon Allah ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli nan, mu ba mu ciki, mu muka zo sallan mu daban, ko a'a sallan mu kamar irin sallan manzon Allah ya kamata ya kasance? In dai kamata ya kasance kamar sallan mu ya kamata ya kasance kamar sallan manzon Allah, shi dai dole ya kamata manzon Allah ya aje muna wasu hanyoyi, alamomin da za mu bi kai ya so mu kai ga manzon Allah, mu kai ga wannan hadafin. In ba nan ba hadafin baya isa. Jayyid, in manzon Allah ya yi na suke, in manzon Allah ya yi na suke, na alamomin. Kuma ba wanda zai yarda cewa manzon Allah bai yi ba, saboda in bai yi ba zai zama to zalunci, za a ce manzon Allah ya zalunci mu, wa iyazu billah, manzon Allah ba a zalimi ba ne. To in manzon Allah ya yi na suke. Don shi wan na nuna cewa dole manzon Allah ya zabi muna wani cewa in ba shi nan mu bi shi, shi zai gwada muna yanda za mu yi sallah kamar yanda da manzon Allah ke sallah. Don shi muka zo cikin Shi'a, Imam Jafar Sadiq ya kawo, an samo hadisi daga Imam Jafar Sadiq. Imam Jafar Sadiq na bayani yanda manzon Allah ya yi sallah. Yani Imam Jafar Sadiq ya fara daga alwala, yanda manzon Allah ke alwala har ya gama alwallan, ya zo har yanda manzon Allah ke sallah. Wannan hadisin ya fi safa 2, wasu littattafai ya kusa ma safa 5, saboda rubutun daban-daban. Suna ce mai wai hadisul bayan, hadisin da ke bayyana yadda manzon Allah ya sallah. Imam Jafar Sadiq na samo shi, shine Imamu na shida wurin Shi'awa. Na ya samo shi, ya samo shi wurin baban shi Imam Jafar, Imam sunan shi Muhammad al-Baqir. Imam Bakir na ya samo daga baban shi Imam Ali Zain al-Abidin. Ali Zain al-Abidin na ya samo daga baban shi Imam Hussein. Imam Hussein na ya samo daga baban shi Imam Ali. Imam Ali na ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don shi wanga shine silsilan da ake bi kai a samu me, a samu a gane, shine alamomin da za bi a samu a gane ya sunan shi, yanda manzon Allah ya yi sallah, a samu a gane ati'ullah wa ati'ur rasuli, wadanga su duka alamomi. Abin da sa cikin zaman mun da ya wuce nake tambaya, na kawo tambaya cewa wurin wa kake karɓan addininka? In dai Alkur'ani ba manna da salwa ba ne a wayi gari a ja sinti kasa, wurin wa kake karɓan addininka? Wa ke karantar da kai addini? Inda aka bar Ahlul Bait, she wasu suka je wai kauli sahabi, yani wani sahabi ya faɗi wani abu za a yi aiki da shi. Kuma mun samu hadisai daga manzon Allah da ke nuna cewa sahaben nan wasu munafikai ne. Aya ya zo da sunan suratul munafiqun. Aya, na ce aya, sura. Sura na da suna suratul munafiqun. Tankan lokacin manzon Allah akwai waɗanda suka aikata aikin munafinci da aya, saboda shi aka samu suran da ya ambata batun munafikai har aka sa mai suna, aka sa mata suna me, an samu suran da ya ambata batun munafikai har aka sa mai suna suratul munafikai. An samu hadisi daga manzon Allah cewa duk wanda ya yi karya da sunana ya nemi mazauninsa cikin jahannama. Don shi wurin wa kake karɓan addininka?
Yana da muhimmanci sosai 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 sosai. Misalinsa, cikin watan azumi kowane shekara ka ji wai an ga wata, an ga wata. Daga baya ina ka gani wai imma an ga daga Kaduna ko an ga daga Saudi Arabia. Waɗanda suka ga watan nan ya kasansu, ya imaninsu ya ce, ya ba wai na son kawo in zargi waɗanda suke ganin nan ba ne, a'a, ina son mai kallo na ya yi mai ya mai da hankali karɓan maganganun mutane. Na'am, aka samu wanda adalcin shi ya cika, an shaida cewa wanga ba makarici ba ne, shi kowane lokaci ayyukan shi daidai ne. Na'am, za a yayi mai za a ya karɓi maganarsa. Amma aka samu mutane suna shakkunsa cewa wan mai cin amana ne kaza kaza ba, mai yiwuwa ya zamanto mai gaskiya. Don shi wurin wa kake karɓan addininka yana da muhimmanci sosai sosai, saboda addini an kawo ma manzon Allah ne. Addini an kawo ma manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi manzon Allah ya karantar da alayensa, ya fara da Imamu Ali, ya wasafta shi cewa ana madinatul ilmin wa aliyun babuha. Manzon Allah na cewa shi ne garin ilimi, Imamu Ali shi ne ƙofa wannan garin. Faman arada ilma wal hikmata falyatiha min babiha. Duk wanda ke son ilimi yana son hikma, ya bi bakin ƙofa tukuna ya zo. Don shi waɗanga su ne alamomi da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya aje muna, da manzon Allah ya aje muna, za mu bi kai mu kai ga wannan manzon Allah. Lokacin nan nufin wannan aya ati'ullah wa ati'ur rasul zai tabbatu. Don shi ababen da muka fada cewa yana game da shi'awa kide muhtas, yana da iktisasi da shi'awa kide na shi'awa wurin da suka samo shi kenan, sun same shi wurin alayen manzon Allah, su suka karantar da su wadanga ababen. Don shi nan ba wani fatawa na aljifu, ba wani fatawa na bugun kai, a'a, karatu ne aka yi wurin alayen manzon Allah aka samo shi. Insha Allah akwai karin bayani in muka kai akan khilafa insha Allah. To, lokacin hutunmu ya kai, insha Allah za mu je muka dawo she wannan maganan da na ce za mu yi mini wani alaka ke tsakanin usuluddin da furu'uddin, insha Allah sai mu yi bayanin sa insha Allah.
ليس يدري بكنه ذاتك ما هو يا ابن عم النبي إلا الله. ليس يدري بكنه ذاتك ما هو يا ابن عم النبي إلا الله. ممكن واجب قديم حديث عنك تنفى الأنداد والأشباه، عنك تنفى الأنداد والأشباه.
Yan uwa masu kallon mu, sannun mu da dawowa ga rabin hutun lokaci. Kamin mu je hutu dai mun yi bayani game da cewa waɗannan ababen da ya zamanto a ikhtisasi ga shi'a na suka same shi, muka nuna cewa sun same shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Magana muke son mu ci gaba da shi yau shine cikin maganganunmu mun nuna cewa addinin musulunci tana da mahanga biyu. Akwai mahanga ta furu'uddin, sai akwai mahanga ta usuluddin. Usuluddin mun ce shine shimfida, shine foundation, a kai aka gina addinin musulunci. Sai muka nuna cewa usuluddin shi wani abu ne da yake game da mai zuciyar mutum, Yana cikin zuciyar mutum ne. Imani ne, ba aiki ba. Imani. Na amince cewa Allah guda ne, na amince cewa manzanninsa guda duka Allah, manzanni duka Allah ya aiko su, na amince cewa Alkur'ani gaskiya ne, na amince cewa Alkur'ani magana Allah ne. Duka ka amince ne, sai kana zaune wuri guda. Da wa ka amince? Shin ka amince da shi shikenan, ko a'a akwai wasu umarnin da kake saularin da zai kawo maka da su? Imani za mu ce nazariya ce, saboda nazariya ba aiki ciki. In ji bature wai theory, kana da imani duka yana cikin zuciyanka. Imani, imani, imani. Amma wanda ka amince da shin nan, ka zama mai mika wuya gare shi, tankan ka sallama, kana jira duk abin da yake son ya yi da kai. Don shi wannan lokacin nan zai kawo maka umarni. Don shi bayan mun amince ga Allah, muka zamanto masu mika wuya ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki, farkon nauyin da ya daura muna, ya ce wai ku je ku yi sallah. Aqimu salat. Aqimu salat wannan lokacin nan ba shi cikin imani, yana cikin aiki ne. Tankan aikin da za mu yin nan na zai fito ga imanin da muke da shi ne. Tankan akwai alaka sakankaninsu. Saboda mun amince, bayan ka amince shi Allah ce wai me? Aqimu salat, je ka yi sallah, je ka ba da zakka, je hajji, yi jihadi, ba da fi sabilillah. Kaga duka umurin nan duka zai sa fito da wanda kai me, wanda ka amince da shi, ta ɓangaren shi umurnin zai ta fitowa. Wanga bayanin da na yin ga, shin haka nan ne? Wani lokaci ba haka nan ba ne. Wani lokaci mutum zai amince cewa akwai Allah, zai amince cewa akwai annabawa, zai amince cewa akwai ranar tashin alkiyoma, amma umarnin da za a bashi baya karɓa. Shi wannan mutum na matsayinsa, ya amince cewa akwai Allah, ya amince cewa Alkurani, ya amince cewa akwai ranar tashin alkiyoma, amma umarnin ya ki karɓa. Wanga mutum baya ce mai shirku, mushirki, saboda wurin aiki yake da me, yake da matsala, ba wurin imani ba. Don shi tunda ya yi imani shi musulmi ne, amma wurin aiki yana da matsala. Kashi farko kenan. Kashi na biyu, ya yi imani ga Allah da manzon Allah da ranar tashin alkiyoma, amma ababen da yake aikatan nan ya bambanta da imanin da yi da wadanga, ya je na aiki wani aiki daban. Nan akwai matsala. Ala sabilil misal, yau a cikin ya sunan shi, a cikin furu'uddin, rabuwa-rabuwan da aka samu shine an samu mazhabai guda huɗu da suka shahara: Maliki, Hambali, Shafi'i, Hannafi. An samu danga mazhabai guda huɗu. Don shi yau mutum na buga ƙirji kewa aini ko mu Malikawa ne, mu masu aiki da fikin Imamu Maliki ne. Jayyid. Je ka tambaye shi Imamu Maliki wani akida ake da shi, bai sani ba. Je ka yi mai tambaya, kai mai bin fikin Maliki ne, kana aiki da karatun Maliki cikin sallah da cikin azuminka ko da cikin hajjinka. Je ka tambaye shi Imam Maliki wani akida yake da shi. Kaga mutum ya kasa. Nan babban kuskure ne, babba sosai. Saboda mai yiwuwa ne ka amince da fikin Maliki, kana aiki da shi, amma akidan da kake riƙe da shi nan ba shi Maliki ke riƙe da shi ba. Don shi ya kamata ku samu dacewa.
Ya kamata a samu dacewa tsakanin akida da aiki. Saboda mutum abin da ka amince da shi, sai ka yi aiki da shi haka nan, sai zamanto akwai me, akwai tanasubi. In ba ka nan ba, mutum ka amince da fikih Maliki, kana aiki da fikih Maliki, walakin amma wurin ya sunan shi amincewa ga Allah, lalla Imam Maliki na ga Allah wani abu daban, kai kana ga Allah wani abu daban. Don shi nan kuma muna kira, ba mu ce ka bar bin Maliki ba, ba mu ce na mun ka bari ka nemi mafi alheri, alhamdulillah, amma muna neman ka yi bincike kai da kanka. Ya za ka yi bincike? In ma ka yi karatu, ka ta zauna da maluma, kuna sake ra'ayi, ka ji mini ra'ayin malam, menene ra'ayin malamin ga, wani ra'ayi kake da shi, me yasa aka yi wanga fatawa da sauransu. Wannan za ka samu karuwa sosai. Ya fi a'a mu haka muka samu babanninmu suna yi, nima haka zan saura kai, lokacin nan ba wata ci gaba kai. Don shi tsakanin usuluddin da furu'uddin ba ya a sa rabuwa cewa ai usuluddin wani abu ne, furu'uddin wani abu ne, a'a, ba ya samu haka nan ila abada. Suna tare da juna ne, su duka suna cikin aka ce musu addinin musulunci. In aka ce Islam, usuluddin na ciki, furu'uddin na ciki. Don shi in aka ce Muslim, yani wanda ya amince da addinin musulunci, ya kamata take-taken shi, ayyukan shi, harkan shi ya zamanto ya dace da mi, da imanin da yake da shi a cikin mi, a cikin usuluddin. In ba ka nan ba, aikin shi akwai matsala kai. Nukta ta ƙarshe, yau an samu wasu kungiyoyi da su ba su karban fikihu Maliki, ba su karban fikihu Shafi'i, ba su karban fikihu Annabi Hambali da sauran da Hambali ba su karba. Me yasa? Saboda sun zo da sabon akida. Kaga waɗannan mutane sun fahimci cewa ya kamata fikihunka yana daidaitawa da akidanka. Don shi da suka zo da sabon akida, suka kama akidansu ya bambanta da akida su Maliki da Shafi da Hambali da sauransu, ba su rubuta fikihu ba, sai suka kafa ƙungiya na fatuwa. Abinda suka yi nan daidai ne, amma natijan da suka kawo ba daidai ba. Na hanyar shi kenan ya kamata mai ayyukan mutum ya dace da abin da ya amince. Saboda me? Ba ya raba tsakanin usuluddin da furu'uddin, ya kamata ya dace. Da shi da suka fahimci wannan shi suka kawo nan. Amma kuskuren da suka samu shine sabon akidan da suka kawo nan, da wannan akida bai zauna ba, she bari fatuwan da suka yi kuma ba ga wannan fatuwa da kyau. Fatuwan nan ba natija mai kyau ciki. Saboda fatuwan nan yana fito ga me? Yana fito ga akidan da aka samu. Saboda waɗanda suka zo da sabon akida sun zo cewa musulmai duka batu ne. Har aka ce in ka suguna ka gaida babban mutum ka aikata haramu. Mun ji su. In ka suguna ka gaida babban mutum ka aikata haramu, ka yi shirku. Aka kafurtar da ababai da yawa, kufur, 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 shirk, shirk, ababa da yawa ba mu yi mu kira suna duka nan. Don shi in za a yi fatuwa, shi a yi fatuwa a kan mi musulmai duka sun yi mi battattu ne. Abin da ya sa ya zo muke gani wasu tasarrufat akwai ya sunan shi ban mamaci. Me yasa muka kai ga wanga? Saboda sabon akidan da aka kawo kenan. Sabon akida ya bari ba girmama mutane. In ka duba unguwanni ana fada akan limaminci, Wani ne limami? Wai kaza, wai limam bai iya karatu ba, limam kaza, sai ana kawo damuwa. Duka ya fito ga mai sabon akidan da aka samu kenan. Saboda an zo da akida da unwani cewa musulmai duka battattu ne. Sai aka nemo wani abu cewa a shirku fil ibada. Don shi a shirku fil ibadan da aka kawo nan, sai aka yi fatuwan da za a yi duka sai ta zuwa kan wannan a shirku fil ibada, a shirku fi kaza, a shirku fi kaza. Da yawa har aka zo cewa zakka in ka ba da kuɗi kayar ne. Wai manzon Allah ya ce wai a sai abinci a bayar. Don shi in ka je wanda zai ba da zakka ya je siya abinci ya kawo, sha ce wai zakka shi ba shi ciki. Wai wanda ya ba da kuɗi sha ce wai zakka shi ba shi ciki. Wai manzon Allah ya ce wai a sai abinci a bayar. Kuma in ka duba, in ka ba da abincin, mu duba wani irin abinci ake ba da wannan lokaci da yau lokacin ga wani irin abinci ake bayarwa. Zamani na sakewa. Addinin musulunci yana tafiya da zamani ne. Amma duk da wannan shakilin addinin musulunci baya sakewa. Don shi za mu saya nan. Insha Allah zaman mu ta gaba za mu shiga batun tauhidi, wani bambanci ke tsakanin shi'a da sauran mazhabai, batun nubuwa, wani bambanci ke tsakanin shi'a da mazhabai. Insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.